Haka yake, masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin Abuja a Yau. Shirin da ya saba zuwa muku a duk rana mai kamar ta yau kuma a daidai wannan lokaci. Daga nan Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da ya saba tattauna al'amura daban-daban da suka shafi birnin tarayya Abuja. Kuma shirin yakan gayyato baƙi masana domin su shigo su taya mu gudanar da ta'aliki game da wato shirin, wato maudu'in da shirin zai mai da hankali a kai. To a yau ma dai sunana Abubakar Ibrahim Muhammad wanda zan jagoranci wannan shiri namu na yau, kuma za mu tattauna batutuwa da dama da suka shafi birnin tarayya Abuja din tare da bakon da muka gayyata a cikin wannan shiri. Kuma bakon namu na wannan mako ba kowa ba ne illa Honorable Habib Muhammad Gajo, mai sharhi kan al'amuran da kullum kuma ɗan siyasa wanda ya saba shigowa shirye-shiryen mu na nan Kaftan Hausa. Honorable, barka da zuwa.
Barka da Abubakar.
To ba tare da ɓata lokaci ba, za mu tsunduma a cikin shirin gadan-gadan. Kamar Honorable, akwai batutuwa da dama da za mu duba, kamar abu biyu zuwa uku wadda ya shafi Abuja ɗin. Bari mu fara da harkokin kasuwanci da tattalin arziki, wadda aka jiyo shi ministan Abuja Nyesom Wike yana ƙoƙarin jawo hankalin masu zuba jari domin su zo Najeriya, musamman ma Abuja, su zo su zuba jari. Kuma daga cikin ƙudurin nasa ma musamman da yake so shine a gina wato wani hotel na gani a faɗa wadda ake cewa five star hotel, wadda ya ce wannan shi zai sa a janyo hankalin masu zuba jari da kuma yawon buɗe ido. Shin kana ganin wannan mataki shine abun da ya kamata shi minista ɗin ya ɗauka saboda janyo hankalin masu zuba jari da kuma su kansu masu yawon buɗe ido?
To, alhamdulillahi, babban abin dubawa shine a fara duba yadda kasuwancin birnin tarayya Abuja yake kafin mu je maganar gina hotel. Kaga Abuja tana da manya-manyan kasuwanni, sa'annan kuma akwai masu cin kasuwan a ko da yaushe. Idan ka zo cikin ƙwaryar birnin tarayya Abuja, kaga akwai Garki Modern Market, akwai Monday Market a kasuwar da ake kira wannan, akwai Wuse Market, akwai Utako Market, sa'annan kuma akwai Wuye, ka gane ai. Sa'annan kuma akwai a Lugbe, akwai a Kubwa, akwai a Life Camp, akwai a Karo, akwai a Karshi ne, tsakanin Karshi da Orozo akwai kasuwa a wurin. So kaga kasuwannin sun zagaye Birnin tarayya Abuja.
birnin tarayya.
Akwai kasuwa a Dei-Dei, akwai a Gwagwa, akwai a Saburi. Sa'annan idan ka koma akwai kasuwar Nyanya, wadda ita tana da ranar ma da take ci. Ka gane ai?
Haka.
So duka waɗannan kasuwanni ne da suke ci daga safe zuwa magariba. Idan aka tashi kuma akwai kasuwannin da suke ci kuma da daddare.
Da dare.
Ka gane ai? Kasuwannin dare su ne kasuwannin da suke cikin plazozi. Kowane plaza za ka je ka ga kasuwanni. Wasunsu suna yi awa 24, komin dare.
In ka je za ka
In ka je za ka samu biyan buƙata. Suna da a cikin waɗannan supermarket ɗin, suna da pharmacy, wurin sai da magani. Ka gane ai? Ko da larura ta same ka cikin dare, za ka iya ka gudu ka je waɗannan ka Yi wannan ɗin kasa nan akwai wuraren sai da abinci, sannan akwai garden garden wadda ake zuwa shaƙatawa, ka gane ai, wadda zai sha shayi ya sha, wadda zai sha kunu ya sha, wadda zai ci kifi ya ci, wadda zai ci tsire, kaza, kilishi, duka za ka samu a wannan wurin, ka gane ai. So waɗannan kasuwannin don shi kanshi kasuwan dare, a turanci ana kiran shi life market, ka gane ai. Kamar a ce a ƙasashen Turai suna cewa irin "city don't sleep", birni baya bacci, ka gane ai. So muna da wannan. Idan ka dawo maganan hotel hotel, ka gane ai, tabbas mutanen da suke shigowa Abuja, baƙi da suke zuwa waɗanda ba su da masauki, da 'yan ƙasashen waje da suke zuwa, ka gane ai, da wadda zai zo daga Kano, Lagos, Port Harcourt, Nasar, Plateau, ina ne da sauransu dai, idan suka zo wadda ba su da gida sai su nemi hotel su kwana 2 su biya bukatarsu su koma. Ka gane ai. Ya kai matsayin da a kowace anguwa ba za ka irga gida biyar babu hotel a tsakiya ba. Ka gane ai, duk ko ina a hotel ne. Sa'an nan da aka fara gina birnin tarayya Abuja, an gina manyan-manyan hotel, ka gane ai. An gina a wannan lokaci, an gina Sheraton Hotel, an gina Nicon Luxury, aka zo aka gina Agura Hotel, aka gina Transcorp, wadda a lokacin sunanta Nicon, Nicon Noga Hilton, wadda Abacha ya sayi hannun jarin ma gaba ɗaya ya mayar ma gwamnati.
Nikon.
So Obasanjo suka zo suka ga gwamnati tana asara saboda tana sauke manyan mutane da sarakunan da ba sa biya, gwamnati take biya, ka gane ai.
Ba sa biya ƙwarai.
Aka sa kamfanin a kasuwa, aka sai da hannun jari. So aka zo aka samu irin su Bolingo, su Chelsea Hotel, su Su Barcelona, su gasu na barkatai, ka gane ai, ba su da iyaka.
Su Barcelona.
Muna da hotels da sun ishe mu. Sheraton is four star hotel. Ya suke ce mishi, Transcorp is five star hotel, ka gane ai. Irin su Bolingo, su Chelsea, su ya suke ce musu, Barcelona da sauransu, da su ma da three star hotel, ka gane ai. Muna da hotels da yawa, ka gane. So abinda ɗan Abuja yake so ba hotel ba ne. Ka gane ai. Masu zuwa yawon buɗe idanu, ka gane, in sun zo Abuja suke sauka, ka gane ai. Wasu suna sauka Kano, wasu suna sauka Lagos, ka gane ai. So daga nan ne, ko daga Lagos ko daga Kano, ake kai su Bauchi, su ga Yankari Game Reserve, su ga Yankari Waterfalls da dai sauransu, ka gane ai.
Abuja.
Su je Kano su ga yadda ake hawan daba, su ga yadda ake wannan, su je kasuwanninmu, su irin su wannan wurin da ake yin takalman nan, wurin da ake jinari da sauransu, ka gane ai. Su je gidan ɗan Hausa, gidan sarakuna, su ga yadda tarihin mu yake, ka gane ai. A Lagos ma haka, su je su ga yadda aka gina birnin, yadda kasuwancin birnin yake, yadda mutanen birnin suke rayuwa, ka gane ai, da irin masarautarsu da al'adunsu da waye ɗinsu, ka gane ai. Idan ka duba kamar Sheraton Hotel, akwai ɗakin taro da aka sa mishi suna Ladi Kwali. Wato ita Ladi da take mazaunin Kwali ta shahara A ƙera tukwane da wannan na gargajiya.
Ƙwarai da gaske.
Ka gane ai?
Wanda aka sa hotonta ma a ɗaya daga cikin takardun kuɗaɗe.
Yawa, so duk ɗan yawon buɗe idanu a wannan lokacin suna zuwa su ga ya ake yin waɗannan tukwanen.
Tukwanen.
Zai baka mamaki, akwai tukwanen da in an dafa maka abinci a cikinsu, wannan tukunyar ƙasan da kake gani, in an dafa maka abinci a cikinsu, ba za ka ƙara yadda a dafa ma abinci a gas ko a risho ko a wannan ba.
Eh. Tukunyan ƙarfe. Mm.
Ka gane ai? So duka wannan abubuwa ne na zamani da ya kamata a ce an samu ci gaba a kansu.
Mm. Mm.
So zuwan 'yan yawon buɗe idanu, zan iya tunawa kamar ita gwamnati kanta tana da hall ɗin da yake cikin fadar shugaban ƙasa,
Mm. Mm.
wannan ɗakin taron. Ka gane ai? A lokacin Obasanjo ya gayyaci manya-manyan shugabannin ƙasa na duniya, kamar a zamanin shi
Mm.
tsohon shugaban ƙasan Amurka Jimmy Carter ya zo Najeriya.
Mm.
A zamanin shi, ya suke ce ba Bush, George Bush ya zo Najeriya, Bill Clinton ya zo Najeriya da sauransu.
George Bush. Mm. Mm.
So duka a wannan lokacin idan aka zo cin abinci ko lokacin ɗan shaƙatawa,
Mm.
idan za a ci abinci, akwai shugaban ƙasan, ina gani prime minister ne na China ko ɗaya daga cikinsu da irin da aka yi kowa ya je ɗiba abincin shi.
Mm. Eh.
Obasanjo ya je ɗauko pounded yam, sakwara da miyan ganye da su ganda da kayan ciki.
Eh. Mm. Mm. Eh.
Ya zo ya ajiye a kan tebul ɗin shi. So dukkansu suna zaune suna kallo ya wannan abincin zai ciyu da cokali da ka gane ai, cokali mai yatsu da wuƙa da wane ne.
Eh. Haka eh. Mm. Mm.
Aka kawo ma Obasanjo ruwa ya wanke hannun shi.
Ruwa.
Ya sa hannun shi ya rinƙa ɗaukan wannan sakwaran yana tsoma ta cikin miyan ganye yana ci.
Eh. Eh. Yana sawa a miya yana ci. Mm.
Sai ɗaya daga cikin shugabannin sai ya tambaye shi, ya ce shi me yasa ba za ka yi amfani da cutleries ba, wato da cokali.
Mm. Eh, da wuƙa da cokali. Mm.
Sai ya ce mishi ba za ka gane ba ne.
Mm.
Sai shi prime minister na China sai ya tambaye shi menene ba za a gane ba.
Mm.
Sai ya ce mishi ai ci da hannu shine daɗin, shine romon da daɗin flavor ɗin da wannan ɗin shine yake shiganka ba abincin ba.
Mm. Eh. Eh, to.
Ka gane ai?
Mm.
A nan take shi wannan prime minister na China ya ajiye abincin da ya ɗebo, ka gane ai, ya je ya ɗauko sakwara da wannan shi ma ya gwada.
Eh. Mm. Shi ma.
Ka gane ai?
Mm.
Bayan sun koma ƙasarsu,
Mm.
sai shi na China sai suka je sai suka ƙero injin ɗin da yake niƙa doya.
Mm. Doya.
Saboda ya nemi a kai shi wurin da ake yin wannan doyan, sai ya je ya ga a turmi ake sakawa ana daka ta.
Eh. Ana dakawa. Eh.
Ka gane ai?
Mm.
Sai ya ce ai ba sai an sha wahalar daka ta ba, akwai mashin ɗin ma da za a yi
Wanda zai dinga yi.
Yawwa, to kaji wannan, kaga wannan abu ne na burgewa na ƙasaita.
Mm. Mm.
Ka gane ai?
Ƙwarai da gaske. Mm.
So idan sabon minista Wike yana ganin kamar a gina sabon hotel mai 5 star, mai tambari uku ai, ko tambari biyar, shi zai sa 'yan yawon buɗe idanu su zo Najeriya, ba shi zai sa ba.
Eh. Mai tambari biyar. Mm. Ma'ana dai a maida hankali wajen abubuwa na gargajiya kamar al'adu.
Na iyawa na al'adu shi zai kawo ma wannan, shi zai kawo ma su waɗannan hotel ɗin kasuwa, Da wannan ɗin kowane hotel kuma ka je, akwai ɗan art and craft, wurin da ake sai da kayayyakin gargajiya.
Mm. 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 Sosai.
Yawanci idan kana dubawa duk hotel ɗin da ka shiga, duk wuraren waɗannan gargajiyan, zaka ga baƙi ne da kuma fararen mutane suke zuwa suke shiga, suna duba kayayyakin, wadda ya ba su sha'awa su saya.
Saya.
Ka gane ai? So shi hotel yana kawo kuɗi, amma bai kamata kuma yanzu a ce a gina hotel kuma da kuɗin gwamnati ba. Ka gane ai? Duk yadda yake so ya gina hotel ɗin, ya kirawo 'yan kasuwa ko masu sa hannun jari su zo su gina. Ka gane ai? Wannan ya yi ma birnin tarayya abin da ake kira fafaduma, ya kawo mata, ka gane ai? Amma abin dubawa shine yanzu me ya kasuwanninmu suke ciki, saboda idan ka shiga cikin kasuwanninmu za ka ga waɗannan mutanen da yake cewa za a sauke a five star hotel, idan suka fito local market suke zuwa su zo su same mu a cikin kasuwa, su ce nawa ne wannan, nawa ne wannan, ka gane yayi?
Suke zuwa su sayi
Su duba su ce me bambancin wannan da wannan. Su ba a hotel suke saya ba.
Ƙwarai da gaske.
Ka gane yayi? Shi hotel irin wannan five star hotel wuri ne na shaƙatawa, wuri ne na 'yan caca, wuri ne na manyan mawaka, ka gane yayi? Wuri ne na tarurruka, ka gane yayi, da sauransu. Duk da zai kawo haraji, zai kawo jama'a, bai kamata a ce da kuɗin gwamnati za a yi wannan hotel ɗin ba, ka gane yayi? Amma a duba ya kasuwanninmu suke ciki yanzu.
A inganta su.
Muna buƙatar samun waɗansu kasuwannin, saboda waɗannan kasuwannin da muke da su sun cika. Babu kasuwan da zaka shiga baka samu cunkoso ba.
Ƙwarai da gaske.
Ka gane ai? Waɗannan kasuwannin sun cika, sai a sake buɗe wata kasuwar, ka gane ai? Kaga ka ƙara ma mutanen ƙasarka arziki. Wadda bai da daman samun shago, kaka yanzu zai samu, ka gane ai? Wadda bai samu damar shiga cikin kasuwa ya baza kolin shi ba, kaga zai samu wurin da zai je baje kolin shi.
Sosai.
So ni ina gani wannan shine zai kawo ma tattalin arzikin Abuja nasara kuma da karuwa da kuma kuɗin haraji da kuɗin shiga.
To kamar sai mu duba ɓangaren tsaro kuma kaɗan. An jiyo shi kwamishinan 'yan sanda na birnin tarayya Abuja yana bayyana cewa haɗin gwiwa na jami'an tsaro sun kama mutane da ake zargi kamar 135 wanda ake zargin su suke a kawo matsalar tsaro a cikin birnin tarayya Abuja. Kuma abu mamaki, wannan kame da aka yi yana batun cewa an yi shi ne akan iyaka na jihohi makwabtan birnin tarayya, Nasarawa, Kogi, Kaduna da Niger. To shin kana ganin cewa dama can matsalar tsaron da ke faruwa cikin birnin tarayya Abuja ba wai daga ciki ba ne, daga wannan makwabta ne, wurare na kan iyaka da suke iyaka da Abuja?
Wato mutane ne da suke cikin birnin tarayya Abuja suke duba abun da yake faruwa, suke ganin kasan da ɗan gari akan ci gari.
Kwarai da gaske.
Barawo haka kurum, barawo ba a bashi labarin gidanka ba, bai san komai ba, bai san ya ƙofar ka take ba, bai san ya windon ka take ba, bai san ina ne ɗakin turaka ba, ina ne ɗakin yara ba, ina ne kicin, bai sani ba.
Bai san wuri ba.
Haka kurum bai zai faɗo gidanka ba.
Dare ɗaya kawai ya
Dole wani ne zai bashi sirrin gidanka ya zo, ka gane ai? So idan sun yi wannan satar, mafi kusa shine abin da su jami'an tsaro suka bayyana cewa irin su Nasarawa. Ai Nasarawa ba ai ba wani nisa gare ta ba, Maraba ce.
Kwarai da gaske.
Ka gane ai? Ai Niger Ai ba nisa gare ta ba, daga Zuba ne, ka gane ai?
Kusan za a ce gari.
Ka shiga Madalla, Suleja, ka shiga Sannan ita ma Plateau, idan ka tsallaka nan kawai Keffi, Ka bi ta can ka shiga Plateau.
Ka shiga Niger.
Ba wani
Kusan wuri ne da kusan ya haɗe.
Yawa, kamar Kogi State, kana tsallaka Abaji ka wannan. So yawanci barayin idan sun yi satan, can suke zuwa su ɓuya. To su jami'an tsaro hakkinsu ne, ka gane yayi, su yi bincike su samo bayanan sirri. So bayanan sirrin ne suka samu a wuraren da suke zo mafakarsu, ka gane yayi. So a can aka je aka kakkamo irin waɗannan mutanen. Ni na je FCT Command, zan ga shi Commissioner of Police. Na samu su N1 chance.
Eh, masu motoci taxi da suke.
Yawa, an kamo su sun kai su 42 ne da aka irga su, su kusan 42. 18 daga cikinsu mata ne.
Mata.
Mata, saura kuma matasa ne.
To, wani zai yi mamaki ya ce mata a cikin wannan.
Bai daɗe ba, sati 3 da suka wuce, just sati 3 da suka wuce, da ni da wani abokina Ibrahim muka je. A cikin bayanan da suke yi na yadda suke aikata waɗannan laifuffuka, da waya ne suke yi.
Waya ta hannu.
Waya ta hannu, kuma suna da 'yan tasi da suke musu wannan aikin, su ma jinga ake da su. Sai su kwance plate number ɗinsu, sai su ɗauko plate number daban. Za ka ga plate number ɗin na baya daban, na gaba Misali ka ga number motan haya mai jan fenti A gaba, a bayanta sai ka ga number private ne, wannan na Kano, wannan na Kaduna, ko wannan na Plateau, wannan na Nasarawa, ko wannan na Bayelsa, wannan na wannan.
Na gaba daban. a gaba. Kore.
Sa'an nan kuma akwai waɗanda suke sa plate number irin na ƙasashen waje, ka gane yayi, kamar irin su Faransa, Germany, wanda har yanzu Dogon nan.
irin dogon nan.
So idan suka yi abin da suka samu, sai su ƙwace su wuce da shi, ka gane ai, ko su kashe, ko su turo akan hanya ka faɗi, wata mota ta taka ka, ko kuma in Allah ya sa da za ka yi tsawon rai sai ka wani.
Ko ka je ka
To amma babban al'amarin shine su 'yan sanda yadda suka yi binciken, yadda ma abin ya faru, waɗannan 'yan chance ɗin lokacin da suke yi ba su san cewa akwai motar 'yan sanda a bayansu ba. Suna patrol ƙasa, akwai motar 'yan sanda da za ka ganta kawai Hilux ce, ka gane yayi, kuma 'yan sandan farin kaya suka sa, ba za ka san cewa 'yan sanda ba ne, CIDs.
Ba lallai ka gane ba.
So sai suka bi mota, suke binta, suke binta, har suka tabbatar cewa sun aikata laifin, sun kai wurin da za su tura Wadda suka wannan din shine 'yan sanda suka afka musu, suka cafke su.
shi wanda suka kama.
To a cafke su ne aka gano ashe idan ka shiga mota, ka gane yayi, akwai wani yana nan, shi zai buga ya ce mutane kaza sun shiga mota, wane yana riƙe da waya kaza, yana da iPhone kaza, ko yana da Infinix kaza, ko yana da Samsung, ka gane yayi, mai kaza kaza kaza. Akwai wani ya shiga yana da jaka, ka gane yayi, jakan laptop ko jakar wani ne, ka gane yayi. So ita kuma A bus stop yake.
Shi dama a cikin motar yake.
Shi kuma direban da zai kawo motan, shi ma ba daga nesa ba zai zo, ka gane yayi. Yana zuwa sai ya fara kiran fasinja, sai ya fara kiran fasinja. In a wannan hanyar ce ta Ya suke ce mata, Zuba zuwa AYA. Ka gane ai, sai su fara kira Kubwa, AYA, wane ne? Kai baka sani ba sai ka shiga, ka gane ai.
An riga dama an gaya musu kan cewa Ga
An saita. Ka gane ai, an ba da info, an riga an yi ba da information ɗin.
Ga irin Fasinjoji.
Eh, ga irin fasinjoji. Kuma ta wurin da hankalinka zai kwanta ka shiga motar, ka gane ai, ka ga mace a gaba, ka gane, ko ka ga mace a ƙofar side ɗin direba.
Ko a baya.
Ka gane ai, kaga ba a buɗe Eh, kaga idan za a sauka mota, kaga ba a buɗe ta bayan direba, ta passenger side ake buɗewa.
Saboda hankalinka ya kwanta. Buɗewa, eh.
Eh, to waɗannan matan da kake gani guda biyu su ne suke aikata wannan laifin.
La haula wala quwwata.
Ka gane ai? Su suke kwacen. Sa'an nan daga sun yi kwacen, su kuma samarin nasu ko matasan nasu ko abokanan
Aikin nasu.
Harƙallar tasu, su kuma sai su yi wuf, sai su wannan, su kuma matan sai su yi sauri, sai su canza kayansu, su yi disguising, sai su dawo ma cikin mutane suna jajanta ma mutane, ka gane yayi? So a haka 'yan sanda suka rinka mamaye su, suka rinka mamaye su har suka kama wannan barayin masu yawa. So
Bisa gane wannan alamu din nasu da dai sauransu.
So lokacin da ake interviewing ɗinsu, na muka ɗan saurari kaɗan kafin shi commissioner of police ya fito, muka yi sauri muka gan shi, muka tafi muka basu. Kowanne yana faɗan irin rawar da ya taka, ka gane yayi? So tsaron birnin tarayya Abuja ya zama dole, ka gane yayi? Kuma ya kamata a san kowanne gida, a san wani irin mutane ne suke cikin gidan. Sa'an nan kuma wutar dare ya kamata a haskaka birnin tarayya.
Na kan hanya.
Na kan hanya. Jami'an tsaro da suke patrol, ka gane yayi, su ƙara mai da hankalinsu a patrol ɗin, don a patrol ne ake kama waɗannan
ɓata gari.
Ɓata garin, ka gane yayi? Akwai ɓarayin mota, ka gane yayi? Akwai masu kana tsayawa a traffic light za su ƙwace wayarka su gudu, ka gane yayi? Akwai aka sunan kala-kala, akwai 'yan sare kuma a cikin kasuwanni. Duk da kasuwanni akwai police station, ka gane yayi? In an kama ana kaiwa can. So idan aka ƙara tsaro a cikin birnin tarayya Abuja, nan muna magana ƙwaryar tarayya ne fa. Akwai laifuffukan kuma da ake aikatawa in ka fita birnin tarayya Abuja. Yanzu misali idan ka je irin su Bwari, idan za ka je Bwari wannan hanyar, yawanci za ka samu barayi, kana iya haɗuwa da kidnappers Masu garkuwa da mutane.
har masu garkuwa da mutane.
Za ka samu iya kamar Gwagwalada, Kwali, Abaji, Kuje, duka waɗannan wuraren duka abubuwa yana faruwa. Wani za a ɗauke shi a nan a kan shi a Kwali ko a kai shi Kuje, ka gane, cikin daji a je a yadda shi, ka gane yayi? So irin waɗannan su ma ya kamata jami'an tsaro su rinka samun mafaka, ka gane yayi? Su rinka fakewa suna samun bayanan sirru daga waɗannan ƙauyukan, yadda waɗannan 'yan aika-aika, 'yan garkuwa da mutane da 'yan bindiga su samu bayanai daga gare su, saboda idan suka tashi afka musu, su musu kamu ɗaya. Bayan su kuma kasa abin da yawa, akwai wanda suke shigowa kuma kamar daga Niger, kamar daga Kaduna, kamar daga wannan, wadda suke arangama da jami'an soja ko jami'an 'yan sanda ko jami'an wannan, su rinka su je makarantu Suna ɗaukan yara suna garkuwa da su da sauransu. Amma alhamdulillahi, ina gani an samu kamar kusan shekara ɗaya ba a samu wannan artabu tsakanin 'yan bindiga da 'yan garkuwa da mutane da jami'an tsaro ba.
ba a samu irin haka.
So jami'an tsaron sun yi maganin wannan abun, ko sun sa ido, ko sun mai da hankalinsu sosai akan wannan ɗin. So hanyoyin yanzu sun samu zaman lafiya, abin da ake kira free movement.
Ba kamar da ba.
Har tafiyan dare ma za ka iya kai a waɗannan hanyoyin, amma da ko da rana ma kana jin tsoro.
Baka isa ba. Ƙwarai da gaske. To masu kallon mu, kuna kallon shirin Abuja a Yau ne daga nan Kaftan Hausa da ke nan Abuja. Kuma shirin namu na tattauna kan batutuwa da dama da suka shafi birnin tarayya Abuja tare da Honorable Habib Muhammad Gajo, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. Yanzu za mu je mu ɗan numfasa, idan muka dawo shirin namu zai ɗora. A dakace mu. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci, kuma kuna kallon shirin Abuja a Yau ne da ke zuwa muku daga nan Kaftan Hausa da ke nan Abuja. Kuma shirin namu a yau muna tattaunawa tare da Honorable Habib Muhammad Gajo, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. Honorable, barkanmu da dawowa.
Barka dai.
To a yau wata kotu a nan birnin tarayya Abuja ta yanke hukunci inda ta wato garkame koko ta ba da umarnin a tasa ƙeyar shi tsohon babban bankin Najeriya CBN Godwin Emefiele zuwa gidan yari na Kuje ya zuwa kafin a ci gaba da sauraron ita wannan ƙara. An jiyo jiya kamar gwamnatin tarayya tana cewa an rage tuhume-tuhume da ake yi wa shi Emefiele, sai kuma yau aka ji wannan hukunci na ta sake su zuwa gidan yari. Shin ya ka kalli wannan batu na shi Emefiele, kamar ana kwan gaba kwan baya ko an rasa magani na aka dosa game da wannan tuhume-tuhumen da ake masa?
To, kasan mutane har yanzu ba su rabu da ɗimuwar azabar da Emefiele ya sa 'yan Najeriya a ciki ba. Kuma yadda ya karya tattalin arzikin birnin tarayya Abuja. Don a zamanin Emefiele babu abin da bai faru a Abuja nan ba. A ce a birnin tarayya Abuja, wadda a Abuja ne komai ya fi tsada.
Ƙwarai da gaske.
Komi, duk abin da ka sani, ko shayi da ruwan zafi da Lipton da shuga, sai ya fi na wata jihar.
Kuɗinsa daban yake.
Ka gane ai, biredi a Abuja ya fi tsada a kan kowace jiha a Najeriya. Sai da ta kai ta kawo ba za ka iya ka samu ₦500 ka ci da iyalanka ba. Gwamnatin tarayya dama kotun Wuse da ta ce a ba da a bayyana shi ko a ba da beli, ta ba da belin shi. Dama mun san na faɗa a sashen Turanci, na faɗa a sashen Hausa, sharhin jaridu. Na ce kotu kamata ya ta karɓo ma hakkin 'yan Najeriya. Duk da shi Emefiele zai fake ko lauyoyin shi za su fake akan abin da ake kira human right, 'yancin ɗan adam wadda yake a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya.
'Yanci.
Amma duk mutum da ya yi tattalin arzikin ƙasa na ƙasu, ya yi tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa, sa'an nan kuma Ya yi ma tattalin arzikin ƙasa riƙon sakainar kashi, ya yi ma tattalin arzikin ƙasa riƙon siyasa, ya yi ma tattalin arzikin ƙasa riƙon cin mutunci, wadda ko 'yan ƙasar waje ba sa iya zuwa Najeriya, ko jirage ba sa iya tashi, motoci ba sa iya tafiya, saboda abin da ya aikata. Sai da aka zo ba mai, ba fetur, ba gas, ba diesel, ba aviation fuel, man jirgin sama, ba ruwa, ruwan sha. Wannan water board ma sai da suka zo ba wuta, ba ruwa. Sa'an nan su ma kamfanonin da suke ba da wutar lantarki sai da suka zo su ma ba wutar.
Duk Emefiele shi ya jawo?
Duk shi ya jawo, saboda ai ya yi ma tattalin arzikin ta'annati, ya shaƙe ta, abinda Bature ke kira ya yi strangling wannan ɗin.
Ta durƙushe.
So babu ta yadda za a yi sauran gaɓoɓin su yi aiki. Ka gane ai? Sai ka je gidan mai za ka sayi mai, transfer ba zai yi ba, cash babu.
Babu.
Ka gane ai? Katinka na ATM shi ma ya zo ba network, ba zai yi ba. Banki ta zo ba za ta iya abin da gudanar da abin da ake kira operation ba. Ka gane ai? Ba za ta iya sayan diesel ko ta samu diesel ta sa ma janareton ta ta tada shi don ta saurari kwastomominta ko ta biya buƙatar kwastomomin, babu. In kana so ka yi tafiya, kana nan ka sayi ticket, a rinka ɗagawa tun da safe har washe gari. Wasu a airport suke kwana.
Ba tafi ba.
Ka gane ai? So duk wannan wahalan an sha shi. Wannan ina maka magana waɗanda suke da hali kenan. Ka koma kan talaka, wanda shi hannu baka hannu ƙwarya, wanda shi ₦100 ma baya ganin ta.
Talaka. Ƙwarai da gaske.
Wani sai ya je kasuwa ya yi kasuwancin, a karɓi kayan nashi. Ka gane ai?
Kuɗi.
A zo transfer, babu transfer.
Kuma an yi transfer ɗin ma babu inda zai je ya samu ya cire.
Babu. Sai dai ka je ka ci bashi a wurin ɗan POS, kuɗin abinci da kuɗin mota na yau da gobe. Wani ma kayan shi yake karyawa ya ɗan samu biyan buƙata. To amma a wannan lokacin da yake in gwamnatin Buhari jahilai ne, daƙiƙai ne, wai suke cewa ai wani abun ma ya taimaka, ya sa ma farashin kayan abinci ya sauka. Ba su san cewa ana karyawa ne don a rayu ba.
Wahala ce. Ƙwarai, zahiri.
Ka gane ai? So ba zai yiwu a ce ka nakasa tattalin arziki wai a barka haka ba. Ka gane ai? Charges inda gwamnati ta ciccire a ciki, ka gane ai, ba waɗansu charges ne masu wannan ba, amma wanda ta kai shi a gaban kuli'a yanzu, jiya ne ko yau ne?
Yau.
Yau. A cikin charges ɗin shine kuɗaɗen da ya kashe ba tare da bashi umarni ko cikin kasafin kuɗin da ya kamata ya kashe ba, abin da ake kira appropriation. Ba yi appropriating ɗin kuɗin da ya kashe ya sayi motoci irin su Hilux. Siyasa ya sa su, aikin Central Bank ya sa su, amma tunda ta sata ya sai wannan motocin, tabbas ba a Central Bank za a yi amfani da su ba, ta harkar siyasa za a yi amfani da su ko ta kyauta. Sa'an nan ya sayi motoci na jin daɗi da rayuwa da more rayuwa da shaƙatawa, shi ma na kusan biliyan 1, biliyan nawa da kusan 6 biliyan ya sayi waɗannan motocin, biliyan 6 ya sayi waɗannan motocin. Muna nan, talaka zai taka kilomita 10 saboda bai da ₦200 da zai shiga mota ya kai shi ba. Akwai ma'aikatu da suke da Hilux, wallahi sai su suke taimaka ma mutane, suna ɗaukan mutane a bayan motan, wadda ake kira Allah ya kawo ruwa, Allah ya kawo ruwa ya jiƙa su. Ka gane ai? Saboda su a bayan pickup din suke ko a bayan a kurkura suke. Ka gane ai? So idan ka zo ka duba, sai ka ga wannan zaluncin da Emefiele ya sa 'yan Najeriya a ciki da kuma yi ma ƙasa tattalin zagon ƙasa da tattalin arzikin ƙasa. Duk tsare-tsaren da ya kawo, babu wadda bai rushe ba, babu wadda muke kira policy somersault, gaba ɗaya sun yi somersault. Sa'an nan har yau ba a gama binciken nawa Emefiele ya kashe a yin wannan sabon naira ɗin na canza musu kala ɗin. Har yau ba a gama binciken nawa Nawa ma aka kashe.
Nawa ma aka kashe.
So idan an gama binciken, zai ba 'yan Najeriya mamaki cewa idan an buga naira biliyan 5, to an kashe biliyan 8 a buga naira biliyan 5.
Kaga ƙarin biliyan 3 misali.
Kaga zalunci, ka gane ai? So duka irin waɗannan yana nan da yawa. Kuma har yau da muke magana yanzu nan, har yau haka naira nan babu ita. Yanzu daga watan November zuwa Disamba za a sake samun ƙarancin naira, saboda duk kuɗin da za a baka ya tsufa, wani ya goge, wani an sa mishi sellotape, wani yana wari, wani idan kana irgawa ma yana mannewa a jikin shi, ba ma kamar 500 500, ka gane yayi? 200 kan ta kusa tana nema ma ta ɓace ma, ka gane yayi? Amma wannan gwamnan babban banki Cardoso ya ce a ci gaba da karɓa, ka gane ai?
Cardoso.
Wannan wa'adin da aka sa, wadda kotu ta sa na 31st of December, 30 ga watan Disamba, cewa wannan kuɗin ya zai daina karɓa, yanzu sun ce a'a, a ci gaba da karɓan shi, babu wa'adi kuma. Ka gane ai?
Wataƙila sun ga ƙarancin kuɗin da ake fama da shi.
Ana fama, ka gane ai? So wannan shine babban laifuffukan da Emefiele ya yi. So ya kamata kotun, alƙalin da ya ce a bada belin shi, ya kamata a bincike shi akan wani dalili ya sa aka bada belin shi, ka gane, aka sake shi, ka gane ai? Sa'an nan kuma su hukumar EFCC ita ma ya kamata ta kammala bincikenta. Sa'an nan hukumar farin kaya Waɗanda suka fara kama shi suka zarge shi har da ta'addanci, saboda akwai ƙungiyoyin da ya ba ma kuɗi wadda suke ganin kamar cewa ƙungiyoyi ne na ta'addanci.
DSS.
Misali kamar wannan ƙungiyar da take ƙungiyar tsagerun nan, ka gane ai, wadda ya ba su, ake ganin ya ba su waɗansu kuɗaɗe ko su goyi bayan shi a siyasa ko kuma su yi wannan ɗin shi, saboda mun ga yadda magoya bayan shi suke ta zanga-zanga har suna zuwa suna kai ƙara kotu cewa a bashi 'yanci ya yi takarar shugaban ƙasa ba tare da ya yi murabus ba, wadda sai da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce mishi in za ka yi takara sai ka bar kujerarka.
Daga matsayinsa na gwamna.
So ya ji tsoro ya bar takara, ka gane ai? So duka waɗannan akwai gwamnonin da suka kai shi ƙara, su gwamnan Kaduna, gwamnan Kogi, tsofaffin, ka gane ai, sun kai shi ƙara, shi ma yana nan. So duka waɗannan binciken ya kamata gaba ɗayansu a haɗa su, ka gane ai? Duk da su jami'an tsaron ba za su yi consolidating laifuffukan shi saboda waɗansu dalilai. Kowa akwai hanyar da ya bi ya samo shaidar shi, ka gane yayi? So idan an gama da wannan na gwamnatin tarayya da ya kashe mata kuɗin da bata bashi ba ko bata umarce shi ya kashe ba, ka gane yayi, in ya samu ɗauri a wannan ɗin, sa'an nan kuma su ma hukumar EFCC ita ma sai ta kawo nata binciken.
Mana kowane ɓangare da nashi, ba wai
Kowane da ɓangare da nashi, ka gane yayi? Akwai kuɗaɗe da aka samu a individual account, Account ɗan adam, ba kamfani ba, ba komai ba, kusan biliyan 8, kuma daga Central Bank aka biya.
Kaga akwai lauje cikin naɗi.
Akwai dalolin da aka yi warwaso ne ake cewa ko sama da faɗi, ka gane ai. Su duka yana nan, EFCC tana bincika. So ita ma in ta gama bincikenta, ita ma sai ta ƙara gurfanar da shi a gaban kotu, sai a ƙara mishi ɗauri. Idan DSS su ma suka kawo nasu, su ma aka hada. Idan aka hada, sai a inda ni ne ma mai kai shi kara din, zan ce a haɗa gaba ɗaya laifuffukan sun kai a laifuffukan da ya aikata wadda an tabbatar, kotu ta tabbatar cewa ya aikata wannan laifuffukan, sai a haɗa su a ce sun a ɗora su akan mizani, sun kai hukuncin kisa.
Tuhume-tuhume.
Saboda in sun kai hukuncin kisa, to ya kamata a kashe Emefiele, saboda Emefiele ya kashe ɗan da ba a haifa ba a ciki. Emefiele ya kashe jaririn da yana zuwa duniya ba magani, ba kulawa, ba wannan, ya mutu.
To yanzu idan za a ce gwamnatin tarayya
Ka gane ai? Akwai wadda ma an haife shi yana shan nono, mamai uwar bata ci ta ƙoshi ba, babu nonon, yunwa ya kashe shi. Ka gane ai? Akwai mutane da yawa da suka rasa rayukansu sanadiyar abin da Emefiele ya yi. So a haɗa mishi charges ɗin shi gaba ɗaya, a ɗora su akan mizanin, ya kai hukuncin kisa, a je a kashe shi kawai, saboda gobe wani idan ya zo ba zai sake sa Najeriya a cikin wannan halin ba, zai sake yi ma Najeriya ta'annaci da rushe mata tattalin arziki.
To yanzu misali idan kamar yadda ka faɗa, tuhume-tuhumen gwamnatin tarayya daban, na hukumar farin kaya daban, na ita EFCC daban. To shin misali yaushe kake ganin kenan shi Emefiele zai fita daga cikin wannan kangi misali da tuhume-tuhumen da ake ta masa?
Ai da shi da Diezani har abada ba za su fita ba, saboda ko ina sun sa hannunsu sun bata. Yanzu wannan tsohon Accountant General ɗan Kano nan da aka zarge shi da satan biliyan 70 da nawa ne?
Ahmed Idris.
Ahmed Idris. Kaga shi da aka matse shi, a ya dawo da rabin kuɗin kafin kotu ta bada belin shi. So ya za a ce a sake Emefiele ba tare da ya dawo da kuɗin ba? Kuma a kotun da DSS suka kai shi, ya yadda cewa zai yi plea bargain, zai sasanta ya mai da waɗansu kuɗaɗen.
Ma'ana dai idan misali yanzu ya dawo da wasu kuɗaɗen, za a iya sake shi.
A da za a sake shi? Ai ka san in za ka saci kuɗi, sai ka kashe kuɗi za ka saci kuɗi, ka gane ai? Sa'an nan kuma a kuɗin da za a sata ɗin, akwai wanda za a almubazzaranci da su. So waɗanda suka rage ne shine ake plea bargain a kwata waɗancan ɗin, ka gane ai? Ya danganta ga gwamnatin ta duba ta ga za ta kashe kuɗi a yin shari'anka ko ba za ta kashe kuɗi a yin shari'anka da bincikenka ba, ka gane? In ta duba ta ga kuɗin da za ta kashe a shari'anka, sai ta ce a ba wannan ɗin, ka je ka yi zaman waƙafi ko zaman Gidan kasu, ka gane, ko na 'yan watanni ko na 'yan wannan, kamar misali irin su Faruk Lawan suna can, ka gane yayi?
Zaman gidan kaso.
Kaga shi an yi shari'an shi an gama, ina gani ya kusa ma gama zaman kasun shi. Akwai da yawa irin su wadda sun kusa gama zaman kasunsu. Akwai waɗanda ma ya ake ce limamin Najeriya, sarkin gaskiya, sarkin dan ba na fi kowa iyawa, na fi kowa sani, ka gane yayi, wadda ake cewa shi baya sata, baya wane ne, yana shugaban ƙasa aka kafin ya zama shugaban ƙasa ana shari'ar waɗannan gwamnoni guda biyu a kotu.
Har aka samu kotu ta ba da hukuncin ɗaure su, wato Joshua Dariye da
Da kuma Jolly Nyame.
Da Jolly Nyame. Ya zo ya yafe musu. Da wadda ya yafe musu da su da suka sata, me bambancin su? Dukkan su ba barayi ba ne? Eh?
Eh, lalle kuwa.
Ga irin su Saminu Turaki, ga irin su wannan, ya suke ce mishi, akwai gwamnoni da yawa da suna gaban kotu. Wannan zai sa ruhin kotun ma ya mutu. In ka ɗaure su ba,
Za a iya zuwa a yafe.
Za a sake su, za a yafe musu. Ka gane yayi? So wannan shine babban matsalan da ake samu. Amma kotunan Abuja, shi yasa duk kotu a jiha sai ka ga kowa ya ce a mu ba za mu samu gaskiya a kotu a Kano ba, ko ba za mu samu gaskiya a Lagos ba, gwada mu kawo case mu Abuja. Ka gane ai? Shi yasa duk suke shigar da ƙararrakin a nan Abuja.
Abuja.
Ka gane ai? To su ma alƙalan Abuja yanzu sun zama alƙalan je kana yi ka koyan anshin shata. Ka gane ai? Sannan za ka ga laifuffukan da aka yi ko cases da ake yi a waɗansu commands na 'yan sanda, za ka ga suna cewa ba mu da confidence, ba mu da wannan a waɗannan rundunan da suke yin binciken, sai su rinka kawo wa ma Inspector General Police a musu a nan Abuja. Ka gane ai? So kaga duka abubuwan abun ya zo yana yi ma Abuja yawa, yana cunkuɗe ma Abuja. Sa'an nan kuma Abuja idan za a bada belinka, sai a ce sai kana da gida a Wuse, Maitama, wannan idan ka duba kuɗin gida a Maitama da waye, zaka ga kusan biliyoyin naira ne. Sa'an nan kuma sai a ce ana neman director ko assistant director ko deputy director mai level kaza, mai level kaza, mai gida a kaza da kaza, a area kaza a kaza. So akwai daraktoci da yawa da suna zaune ba su da office, ba su da wannan, kuma suna da gidajen. Ka gane yayi? Sai su je su karɓi belin wannan mutumin. So wannan abun ya sa abubuwan sun cunkushe ma birnin tarayya Abuja. Ya kamata gwamnatin tarayya ta duba, ta sake duba tsarin birnin tarayya Abuja, ta rarrage waɗannan abubuwan.
To muna godiya, Honorable Habib Muhammad Gajo. Kuma kamar yadda ma kai batun shari'u a Abuja, to wataƙila a gaba dai shirye-shiryenmu na gaba za mu tattauna kan wannan batu. Kotun ɗaukar ƙara ta tabbatar da wato shi Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya lashe zaɓen jihar Kano. Wataƙila a gaba shirye-shiryenmu na gaba za mu yi magana a kai. To muna godiya, Honorable.
Nike da godiya.
To masu kallon mu a duka-duka, saboda lokaci a nan za mu dakata a shirin namu na Abuja a Yau na wannan mako, sai kuma mu tara wani mako na gaba idan Allah ya kai mu. Yanzu ka madadin shi bakon namun, Honorable Habib Muhammad Gajo, ɗan kasuwa kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum kuma ɗan siyasa, wanda ya taya mu wato gudanar gabatar da shi wannan shiri. A madadin kaftan da ta ba da damar kawo shirin da kuma abokan aiki da suka taimaka wajen shi wannan shiri. Sunana Abubakar Ibrahim Muhammad da shi na gabatar nake cewa mu tara wani mako na gaba idan Allah ya kai mu. Ma'assalam.